أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka ɗan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru. Shiri ne da muke tattaunawa tare da bankaɗo muku abubuwan da suka shafi rayuwar ɗan adam, kama daga bincike akan mafarki, bincike akan tafin hannu, bincike akan harkokin kasuwanci, harkoki na nema da sauransu. Muna tattaunawa da shugaban cibiyar TRK Astro Hubs, wato Malam Mubarak, wanda da shi muke tattauna waɗannan batutuwa, kuma tuni ya shigo wannan shiri mai albarka. Barka da shigowa wannan shiri namu mai albarka.
Barka da
Baya ga wannan taƙaitacciyar gabatarwa, insha Allahu, kamar yadda muka soma a karatuttukan mu na baya, na kawo muku falaloli na ranaku da ake samu yayin da aka yi aure a cikinsu. A baya mun kawo muku wasu daga cikin ranaku, a yau kuma za mu ɗora inda malam zai mana bayani akan me yake faruwa a cikin auren da aka ɗaura shi a ranar Litinin. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وقال تعالى: وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وقال تعالى: الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. وقال تعالى: وهو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق فصل الآيات لقوم يعلمون. فالحمد لله, kamar yadda muka sani, a kowace rana tun daga Asabar zuwa Lahadi, ma'ana Asabar zuwa Juma'a, mako dai bakwai a satin nan, kowace rana da irin abin da zai baka ake samu idan an ɗaura aure. Tun daga ranar Asabar, Lahadi, Litinin har izuwa ranar Juma'a. Kowace rana akwai falalan da ake fuskanta idan an ɗaura aure ko kuma akasin falalan. Mun kawo irin matsalolin da ake fuskanta idan an ɗaura aure ranar Talata.
A ranar Alhamis.
Eh, ranar Talata.
Juma'a.
Eh, yawwa.
a Baya.
Yawwa, a baya mun kawo a wa'innan ranakun, amma ai kaga Talata mun kawo irin illolin da ke ciki idan an ɗaura aure Talata. Muka zo mu ce Asabar ita ma tana daga ciki.
Asabar, ƙwarai.
Sai mu zo muka ce a Alhamis tana da falala, Lahadi shi ma yana da falala.
Falaloli na Juma'a kuma Lahadi.
Kuma mun kawo dalilai da dalilin da yasa ake samun falala a kowace rana. Kaga shi a ranar Litinin, babban abun da aka so a yi a ranar Litinin a kafa kasuwa. A kafa kasuwanci. To amma idan ya kasance za a ɗaura aure a ranar Litinin, ga irin abun da zai biyo bayan auren. Ko da ko wannan auren ya kasance a sa'idi ne, A lissafi ta musharaka kenan, ko kuma an samu maɗalubanci na haɗuwan burji, shine zodiac sign in astrology.
Sa'idi. Haka.
To sabida haka muna kuma ƙara sanar da jama'a ku sani cewa a kowane abu da ka sani akwai mai kyau, akwai mara kyau.
Haka.
Wa fi kulli shay'in mustahilun wa ja'iz.
Haka.
Kowane abu da ka sani akwai mai kyau a cikinsa, akwai mara kyau.
Akwai mara kyau. Na'am.
A fanni na kasuwanci, idan ka ce yau za ka yi kasuwa, to akwai layin da ya haramta, akwai layin da bai haramta ba. A kasuwan akwai halal, yawwa.
Akwai halal, Innal halal bayyinan wa innal harama bayyinan.
Yawwa. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya yi kowane abu, ya yi shi guda biyu. A fanni kuma yanzu mu ɗauko kama a ce shirin fim. Za ka ga ana ta cewa masu fim kaza kaza suna halakarwa, suna kaza, ana zagi. To wani kuma a fim ɗin zai samu aljannansa. Wani tasirin fim ɗin.
Wani shiryarwa yake.
Eh, saboda idan ka lura da fim ɗin da yawa ana tarbiyyantarwa a ciki. Idan ka so ka ɗauki layin tarbiyya za ka ɗauka, in ka so ka ɗauki layin tsiya za ka ɗauka. Wani kuma a'a, a abin da ya ka samu, tunda hanyar neman abincinsa ne, a abin da ya samu a nan zai je ya aikata wani abu na alkhairi. Hakanan idan ilimi kai kana ba da ilimi, Komin iliminka zaka akwai irin kuran da zaka yi kuma Allah ya cire ilimi ya jefa ka a wuta.
Subhanallah.
To saboda haka a haka ɓangare abin da ya danganci masu ilimi na a ɓangare na a masu ilimi na ɗibbu, shine zaka yi ana cewa tsibbu.
Eh,
Ai ma'anan tsibbu kawai ɓatawa ake yi, ɗibbu ne.
Atib.
Eh, magani masu Yawwa, ma'abota sanin magunguna, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya kawo fa'idoji akan wannan ɓangare.
Tibbu sha'abi kenan.
Sannan idan ka ɗauko a wanda za ka yi ana cewa kahin, bokaye, su ma akwai fannin da za ka samu tsantsan bokanci ne.
Gaskiya.
Eh, tsantsan bokanci ne a cikinsa da kuma ɓatarwa. Akwai ɓangaren da ba bokanci ba ne, sai a mai da shi lamirin bokaye.
Haka.
Ka fahimta?
Na'am, haka.
Shi kalman bokanci Hausa ne. Ba wai wani abu ne mummuna ba ma'anan bokanci.
Kalma ce kawai.
Kalma ce kawai.
Da suna.
Yawwa. Amma a cikin idan ka ɗauko kaman wanda suke tafiya ba a doron tsari na musulunci ba, za ka ga ko kuma wasu daga cikin wanda suke musulman, za a ɗauko fatan kaza a haɗa da kaza, ko a ɗauko wani abu wanda yake kwata-kwata bai cancanta a yi amfani da shi ba, a haɗa shi da aya ko wani abu.
Ya haramta. Ko wani abu na najasa.
Yau wanda na najasa a yi amfani da shi. To kaga akwai wa'innan masu bin wannan layin. Akwai kuma wanda ayan Qur'ani ne. Kawai misali yanzu in baka wani misali, kana ci duk yanda mutum ya kai da ciwon ciki, ana rubuta bismillah a farar takarda a bashi ya haɗe, ba zai yi minti 5 ba zai warke. Wannan mujarrabin ne kawai, wai la shakka kawai.
Yau an bawa masu fa'ida.
Yawwa, misali kenan. To suna nan, idan mutum misali ciwon kai yake yi, kana dafa kan ka karanta alamtar ila rabbika kaifa maddazil, in dai ba wai a ciwon kai ne da ya danganci a zazzaɓi ba na malaria ko wani abu, wannan dole dama Allah subhanahu wataala ya tsara komai. Da bai tsara komai akan da bai rarraba mutane ba da baiwa waki, kawai idan baka da lafiya zaka zauna ne ka addu'a kuma zai warkar da kai.
Sai aka yi likita domin a amfana da shi kuma ya amfanar da mutane.
Yawwa, to sai kai likita ya ma abota sanin magunguna, wanda kuma dolen ka je ka kwanta ko ka je ya maka ƙarin ruwa ko kuma ya baka magani. Kuma wallahi in baka je ba, ba ruwan Allah, shi babu ruwansa, sai ka kwanta kai ta ihu. Eh. To sabida haka a komai yana nan a cikin tsari. Haka nan fanni da ya danganci wannan astrology, a hisabi kenan a Larabci, da Hausa muna ce masa ilimin lissafi. Shine Turawa suke ɗaukansa. Idan ka shiga Google ka rubuta astrology, za ga sun watso maka duk abubuwan da suke gudanarwa da hanyoyin da ake ƙere-ƙere na fasahan zamani ɗin nan. Hatta likitanci da duk wasu aune-aune da kaga ana yi, duk yana nan a cikin hisabi kuma yana nan a cikin Ƙur'ani. Shi yasa Allah subhanahu wataala sai ka ɗauko ya kai bayanin falalansa ma a cikin Alƙur'ani gabaki ɗaya. Saboda ilimi ne da ya saukar wa Annabi Idris. Ilimi ne ƙadimi, yana da usuli kuma yana da zurfi. To akwai masu bin hanyar da bai dace ba shi kansa a wannan doron ilimin, sai kuma abin da bai dace ba. Ka fahimta?
Haka.
Yawa, akwai kuma masu yin abin da ya dace. To sabida haka a shawarar da zan ba da a nan, da yawa akwai masu kai ma malamai fatawa akan wannan fannoni, suna musu tambayoyi ta wani siga wanda yake kuma daman ilimi ne na duniya. Akwai fannin da za a samu, za a nemi lahira a cikinsa, amma a tsarinsa shi ilimin rayuwa ne kurum.
Haka.
Haka Allah ya ambace shi a Alƙur'ani, ga kuma yadda za a bi shi a amfana.
Haka.
Mu fidda kalanda, lokutan sallah, gashi nan dai dukka a rayuwa ake yin sa. To saboda haka akwai abubuwan da idan aka bi a doro na shari'a za ka ga bai halatta a yi shi ba. Idan kuma an bi wani doron na haƙiƙa, za ka ga ya kamata a yi shi. Sa ake son ka san ilimin shari'a da na haƙiƙa. Idan ka san shari'a ba ka san haƙiƙa ba, akwai matsala.
Haka in ka san haƙiƙa baka san shari'a ba, akwai matsala. To saboda haka yanzu ana wani zamani ne wanda da yawa mun ittifaƙi auraraki a kaso uku da yake mutuwa, kaso biyu matsala ce ta rashin haɗuwan namban aure ko burji da makamantansu. Mafi tari su suke kawo matsalan aure, ka samu rabuwan aure. Hakanan mutane a kaso 100, kaso 80 mun ittifaƙin masu zuwa neman shawara, kaso 80 matsalan na hisan aure ne yake jefa su a masifan talauci. Wasu kuma rashin sanin zodiac birji nasu yake sa su faɗa sana'an da ba ta dace da su ba ko wata hanya daban wanda za a yi ta wahala. To saboda haka shawarar da za mu ba da nan, idan za ka yi malami fatawa, ka tabbatar fanninsa ne. Idan ka samu malamin hisabi ka kai masa fatawa da ya danganci hisabi, zai kawo maka hujjojinsa a cikin Ƙur'ani da hadisi. Duka suna nan, babu lokaci. Akwai hadisin ma da ya bayani an yi irin wannan ilimin a gaban Annabi kuma bai hana ba. To in Allah da za mu zo da hadisai game da wannan ayoyi da muna faɗan su a koda yaushe. To abin da zai faru a gurguje, a ɗaura aure da aka yi shi ranar Litinin shine ranar da tauraron kamar take sharafi. A turance muna kiranta da moon.
Moon.
Ita ce rana kenan.
Wata.
Ai moon wata kai. Eh, sun ita ce rana. To ita ce moon. Tana ɗaukan ranar sa'an a Litinin. Me yasa ka ga Bature ya mai da Monday tushen aiki? Ai akwai dalili. A cikin ƙasashen da suka shahara a ilimin astrology akwai Gabas ta Tsakiya.
Ai asali nan ne ma inda suke.
Yawwa. To su waye suke riƙe da harkokin gwamnatin? Duk su ne. To Monday ɗin nan da kaga an fitar da ita, tun da idan ka lura Monday ta inganta sosai game da al'amarin aikin gwamnati. To rana ce ta fara duk wani abu da ake so ya inganta, ya zama sila, ya zama nasibi, ya zama hanyar samun kuɗi. Ya inganta ranar Monday.
Ranar kafa tushe na wani abu.
Yawwa, na wannan abu. Yawwa. Sannan kuma shi wannan kamar ɗin yana zuwa a kowace rana, yana jujjuyawa. Yana zuwa shekara-shekara, yana zuwa wata-wata, yana zuwa a kowace rana. To, idan ya zo, kawai misali yau muna wace rana?
Yau muna ranar Alhamis.
Yawwa. To sai a ce yau ranar Alhamis za a ɗaura aure. A yau Alhamis za mu ɗaura aure, wannan tauraro na moon a rana. Kamar yana sharafi, wata tana sharafi a yau kenan. Amma kuma a daidai wannan lokacin ko kuma ranar Litinin za a ɗaura wannan aure. To shine zai faɗa maka abubuwan da zai faru. Yawa, zai mana bayanin abin da zai faru bayan an ɗaura aure a wannan rana, a ce yau Alhamis wata yana cikin a daidai lokacin ita wannan kamar moon ko kuma ranar Litinin. Abu na farko shine akwai, saboda shi tauraro ne wanda yake da yana da yanayi na wato sauyin lokaci. Idan ka lura da wata, takan taso ne tana jaririya. Yana girma, yana girma, wata yana jariri, sai ya dawo tsakiya, sai kuma ya shiga cikin duhu. Kaga wata yana sauya yanayi. To kaga za a fuskanci wato farin ciki da kuma ƙunci. Misali shine tasowan wata da faɗawan wata. Idan a ɗaura aure ranar Litinin, rayuwar auren ga yanda zai kasance. Akwai kuma samun yara mata mafi yawa. Za ka samu mata sun fi yawa. Wannan muna bayani in ma auren nahisi ne ko sa'idi ne. Ɓangaren kuma samun kuɗi, wannan ya danganta da musharaka.
Da musharaka.
Yawwa, mafi yawanci mata suna fin maza yawa. Sai dai wanda ba a rasa ba ne za ga mazan za su fi iya fin mata. Sannan kuma a matan kuma idan an haifi yara a auren, in ma mata ko maza, sukan kasance masu sauƙin kai, masu sauƙin sarrafuwa ga iyaye. Sannan kuma akwai shaƙuwar iyaye. Ɓangaren dangin uwa da dangin ango da dangin amarya za su ga sun samu shaƙuwa. Sai ka ga gidan dangi suna cika gidan. Ana ta zuwa kuma a samu haɗin kai, babu hayaniya.
Masha Allah.
Sannan kuma akwai yawan wato motsi.
Ana yawan samun canjin gida, ka ji nan sun canza gida, ko sun canza unguwa, ko sun canza gari, ko kuma ya samu promotion ɗin aiki, an ɗauke shi a aiki an kai shi wani gari ya je ya aiki, ko kuma ya samu canjin kasuwanci da dai sauransu. Sannan kuma akwai nasara a cikin auren, amma nasarar yana tafiya ne kamar tafiyan wata, yana tasowa ne nasara a hankali a hankali har ya kai ga lokacin da ake da buƙata, insha Allahu. To wannan shine takaitaccen abin da yake da buƙata.
Yake Cikin abin da ke faru kenan in an ɗaura aure ranar Litinin.
Yawwa, yawwa, insha Allahu.
Alhamdulillahi, duba da yanayi na lokaci, nan ya kamata mu ja labulen shirin, sai dai muna da tambaya guda ɗaya wanda za mu iya amsa ta dangane da abin da ya shafi aure kamar yadda aka turo mana. Aure ne tsakanin mai suna Saratu macen kenan da namiji mai suna Salihu.
To, idan mun ɗauki adadin Salihu da adadin Sara, idan mun haɗa mun rarrage, abin da zai ragu mana shida ne.
Shida.
Eh, kaga aure ne wanda yake za a iya fuskantar yawan jinya da kuma matsaloli.
Ɗari
Ko da ko ana samun kuɗi, za a ga matsalan yau daban na gobe daban. Idan ma kuma aka yi rashin sa'a ba a ɗaura auren a manzila mai kyau ba, matsalan tana yawa. Shi yasa muke faɗan a dinga taron manzila wajen ɗaurin aure. Shi kansa ranakun da muke faɗan akwai manzila, shine Allah subhanahu wataala yake cewa wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinina wal hisab.
Adad hisab.
To wa'innan manazil ɗin suna nan 28, suna nan, akwai da inda ake lissafin su a turance, akwai inda ake lissafin su a larabci. Duka suna, saboda muna da hisabin shamsiya da kamariya.
Haka.
Fannin larabawa da fannin turawa. Duka muna da wannan fannin.
Na'am.
Idan ka ce kai a'a, akwai wasu littattafai da aka yi na larabawa, kai kana tunanin kawai ƙirƙiransa ne, son zuciyarsa ne ya sa su fidda wannan ilimin, to turawa kuma su kuma nasu fa.
Haka.
To saboda haka kawai in baka san abu ba, man alimahu alima wa man jahilahu jahila kawai.
Jahilau.
Eh, wancan karan an ba mu fassarar mafarkin a zubewan haƙora ko?
Haka.
Eh, to Allah ya da a mafarkin zubewan haƙora daidai yake da mafarkin ɗanyen nama ko kuma gobara. Duka yana ɗaukan ko kuma rushewan gidaje.
Rashi.
Duka yana ɗaukan rashi ne.
Za a yi wa mutum.
Eh, ko ya a masa ko kuma ya ji labari.
Subhanallah.
Eh, insha Allah.
Allah ya kiyaye. Allah kuma ya taƙaita wahalhalu.
Amin.
Malam, lokaci ya cin mana, to sai dai mu ce sai Allah ya sada mu cikin shiri na gaba idan mai kowa mai komai ya kai mu daga nan cibiyar TRK Astro Hubs wanda muke tattaunawa cikin wannan shiri na Saurara Ka Ƙaru tare da shugaban cibiyar Malam Mubarak. Duka duka nan za mu ja labulen shirin, sai mu ce sai ku sake kasancewa da mu. Ga masu son turo mana tambayoyinsu, kama daga tambaya akan fassarar mafarki, tafin hannu, fassara akan al'amura na yau da kullum ko sanin burji ko sana'a. Za ku iya ajiye mana saƙonninku a shafukanmu na sada zumunta a fanni na ajiye bayanai, wato comment section, ko kuma akan waɗannan lambobi da kuke iya gani ta kan shafinmu na WhatsApp, ko kuma kira kai tsaye, ko kuma saƙon karta kwana. Insha Allahu duk wanda saƙonsa ya shigo za mu karanta. A nan za mu ja labulen shirin muke cewa ku kasance da mu a cikin shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.